Bismillahirrahmanirrahim. Kashin dankali. Babi na biyu. Kar ki manta ina tare da ke Kairi. Zan ci gaba da girmama ki, domin ni ne na farko da ya karɓi budurcinki. Allah ya isa, ta ce tare da fita. Lokacin yaran suka ƙaraso, duk riƙe ta suka yi. Malam Hadi ya kira su Hassana, kasancewar yaran kamar su ɗaya kansu ɗaya. Tambayar su ya ku 'yan biyu ne? Suka ce i. Ya ɗauko ledoji guda biyu ya ba su, ga shi ku kai wa antinku. Ya zaro 100 ya ce wannan kuma taku ce. Hassana ta kalli Usaina suka haɗa baki. Anty ta hana mu karɓa, dukan mu za ta yi. Daga haka suka ruga ba su saurari abin da yake son faɗa musu ba. Ya bi su da kallon mamaki. Bai iya jan motarsa ya bar wajen ba, sai suka shige ya daina ganin su. Aimana ta riƙo hannunta fuskar ta a yamutse kamar za ta yi kuka. Anty Kairi, ina kika je yau ba ki dawo da wuri ba? Na ga kina kuka, waye wannan mai motar? Ko buge ki yayi da motarsa? Gabanta ya mummunar bugawa, sai ta ji kamar umminsu ce take yi mata wannan tambayar. Lokaci ɗaya kuma ta ji kunyar Aimana. Me za ta ce mata? Duk faɗin duniya ita kaɗai ya fi cancanta ta sanar da ita halin da take ciki. Sai dai shekarunta sun yi kaɗan. In ma ta sanar da ita me za ta fahimta? Wata shawara za ta iya ba ta? Jin tana jijjiga hannunta ta yi saurin haɗiye kukan da ya taho mata. Ta kalle ta da murmushin da ya fi kama da na yaƙe muhimmanci. Malaminmu ne Aimana. Faɗuwa ne na ji ciwo a makaranta, shi ne ya taimaka min ya kai ni kemis, ya kawo ni gida. La anty, ga maganinki, kin ga har da biskit da cakulet. Ko wacce kika ce za ki siyo mana ce, cewar Hassana. Aimana ta wurga musu harara. Uban waye ya ce ku buɗe ledar? Da sauri suka miƙe don sun san Aimana ba wasa wajen Kairi. Suka taho da sauri. Ƙyale su Aimana, kowa ya ci abin da yake so. Na san kuna jin yunwa. Yanzu ya za a yi? Sannu anty, ki zauna mana, ke da ba ki da lafiya. Ko na ɗauko miki tabarma? Kai ta kaɗa mata, ai kuwa da sauri ta shiga ɗaki ta suro tabarma ta zo ta shimfiɗa mata. Bayan ta zauna su Hassana suka zauna. Aimana ta ajiye ledar. Na ce ki buɗe kowa ya ci. Ta zazzage kayan a kan tabarma. Kaya ne masu yawa, ko ba a faɗa ba za su yi tsada. Cikin ɗayan ledar da Aimana ta buɗe da sauri kamar ta ga abin tsoro ta rufe, tare da miƙa wa antinta ledar. Anty Kairi, kuɗi ne a ciki da yawa. Nan ma gabanta ne ya sake faɗuwa. Sai dai ba ta so yarinyar ta fahimci wani abu. Don haka cewa ta yi, ajiye su nan ki ɗauko min filo a ɗaki. Su Hassana sai kokawa suke da biskit, kowa ta cika bakinta. Ta yi saurin buɗe ledar ta zaro kuɗin, niyyarta ta keta su. Yanzu haka ba ku ci komai ba, ba ku da ko sisi, ya za ki yi da ƙannenki in kin yaga kuɗin? Zuciyarta ta tunatar da ita. Wasu hawayen ne suka zubo mata. Anya wannan kuɗi ya dace mu ci su? Tambayi kanta. Anty Kairi, har na fara kuka. Ina ta jin yunwa kin ƙi ki dawo, sai Anty Aimana ta ce za ki taho mana da biskit mu yi dariya. Sai muka yi dariya. Na ce wa Hassana in ba ki kawo mana biskit ba mu yi kuka. Ki kai mu wajen Ummi da Abba, cewar Usaina. Ke Usainan nan, ba anty ta ce mana Abba ya kusa dawowa ba? Kuma ta ce mu dinga yin addu'a ya dawo. Ni dai addu'a zan yi. In ta ba ni wannan lemon na sha. Kamar ta yi dariya, sai dai zuciyarta babu ragowar ƙafar farin ciki. Hawayen da ba ta son ya zubo sai ya zubo. Aimana, ɗauko kwano ki siyo abinci, kin ga lokaci ya yi nisa. Za ki ji yunwa sosai kafin a girka. Ta miƙa mata 500. A ina zan siyo anty? Ni ma ban sani ba Aimana, ki tambaya in kin fita ki siyo yadda za a ƙoshi. To, ta ce tana sa hijabinta. Buɗe wa su Hassana lemon ta yi, ita kuma ta koma ta kwanta. Har lokacin zuciyarta na ci gaba da ƙunci. Kafin minti 10 zazzaɓi ya rufe ta. Wannan lokacin Aimana ta shigo, ta dira kwanon a gaban Kairi tana faɗin, ashe siyan abincin ma babu wahala. Ba ki ga tafiyar da na yi kafin na samo ba, ga tsada. Wai wannan 300. Na gani, ɗauki ku ci. Muryarta tana rawa ta yi maganar. Aimana ta bi ta da kallo, ke ba za ki ci ba anty? Don Allah ki tashi mu ci sai ki sha magani. Na ƙoshi Aimana, ku ci, ta yi maganar da alamar kuka. Ni ma ba na ci in ba za ki ci ba. Su Hassana, ku je ku wanke hannunku ku zo ku ci. Da ƙyar ta yunƙura ta miƙe, sanin halin Aimana 'yar kafiya ce. Matuƙar ba ta ci ba ta san ba za ta ci ba tunda ta furta.
Loma ɗaya, biyu, uku ta ajiye, su ma ɗin jin su take kamar maɗaci. Ki sha maganin Anty. Aimana ke tsugunne a gabanta hannunta riƙe da kofin ruwa. Tausayin Aimana ya kama ta. Suna son junansu, yadda ba ta son ganin su cikin damuwa su ma haka ne. Ta karɓi kofin ta buɗe maganin ta ɓaɓɓalla ta sha. Aimana ta yi murmushi, yauwa Anty, yanzu za ki ji sauƙi insha Allah. Sannu Anty, cewar su Hassana. Yauwa 'yan biyu, yanzu Aimana sai ki ɗauko muku yunifom ɗin Islamiyya. Kin ga kun yi latti, don ni yau ba zan iya zuwa ba. Ni ma Anty Khairu ba za ni ba, ba ki da lafiya mu bar ki ke kaɗai. Babu komai Aimana, ai na samu sauƙi. Amma fa malaminmu ya ce kar na sake zuwa ba tare da kuɗin wata ba. Ta zaro 2,000 ta miƙa mata, ki kai wa malamin sai ki faɗa masa ba ni da lafiya, kin ji Aimana? Ki yi sauri don Allah. Ba musu yarinyar ta miƙe ba tare da ranta yana so ba. Suka bar antin tasu. Su kuwa su Usaina murnar su kawai suke, ga cingam da alawa me zai dame su. Ummul Khairu ta dunƙule a kan tabarmar nan tana kuka. Jikinta sai rawar sanyi yake yi, tunaninta ya zafafa, ummanta da abbanta su take tunani. Ita dai Ummi ta mutu tunda a gabanta aka sa ta a cikin makara. Abbanta tare da su Liman suka ɗauke su suka fice. To wai ina abbansu ya tafi ne? Yaushe zai dawo? Ya rayuwarsu za ta ci gaba? Wa zai taimaka musu? Kuka sosai take yi, ba ta san ma a wace duniyar take ba. Cikin wannan yanayi aminiyarta Asma'u ta shigo gidan tana ta kwaɗa sallama. Shiru ba ta amsa ba. Idanuwanta a kan Khairu, da gudu ta ƙarasa tana kiran sunanta. Khairi, Khairi, mai ya same ki? Na shiga uku ni Ma'u. Har fa zan wuce na san na yi latti na kasa wucewa. Jin jikinta kamar wuta ya sa ta cakumarta da sauri. Kasancewar Asma'u mai girman jiki da ƙarfi. Cak ta ɗaga Khairi tana tambayar ta, mai ya same ki haka Khairi? Kin zauna kina ta kuka ko za ki haifar wa kanki da wani ciwo? Kuka yana magani ne? Ummi da ta mutu ba za ta dawo ba. Addu'a ce kaɗai ya rage tsakaninku. Abba da muke sa ran yana duniya shi ne damuwarmu. Shi ma in muka miƙa lamarinmu ga Ubangiji insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Ta sassauta murya. Kullum kuka. Kowane lokaci damuwa, kina so wani ciwo ya kama ki, ki ƙara jefa yara cikin maraici? Kina son rayuwarsu ta tagayyara ko Khairi? Ƙyale ni na kwanta Ma'u. Ni yau duk abin da kika karanto ba shi ne damuwata ba. Damuwar da ta same ni ji nake yi kamar zuciyata za ta fashe. Wace damuwa ce wannan Khairi, don Allah yi sauri ki sanar da ni. Kuka ne ya dawo mata, cikin kukan ta labarta mata karonsu da Malam Hadi. Jikinta har rawa yake lokacin da ta miƙe tamkar Malam Hadin ne a gabanta. Kan uba wallahi ya tsokano bala'i. Gobe sai ya wuni a kulle, don shi tsinanne ne. Ba ga 'yan iska nan da yawa a makarantar ba, me ya sa bai kula su ba sai ke? Gobe ki shirya da wuri wajen hedimasta za mu fara zuwa. In ya yarda zai ƙwatar mana 'yanci shi kenan. In bai yarda ba wallahi ƙara za mu kai shi. Murmushi Khairu ta yi don girmama rigimar Ma'u. Shin ina suka ga kuɗin da za su kai ƙarar? Kuma in sun je me za su ce? Ta tona wa kanta asiri? Kin yi shiru Khairu, ko ba ki gamsu da wannan matakin da na ɗauka ba? Muryarta a dashe irin ta wadda ta ci kuka ta gode Allah. Na gamsu, na kuma gode da irin ƙaunar da kike nuna min. Shi ya sa na kasa daina kukan takaici. Ku yi haƙuri wallahi bacci-bacci gajiya-gajiya nake ji. Shi ya sa nake hamma-hamma, amma dai ba zan tsaya ba sai na kai wannan fejin insha Allahu. Da fatan dai wannan labarin na san za ku bi shi tunda na ga ba laifi za a ɗan sha drama a cikin littafin. To Allah ya sa mu dace. Kai. Na san wannan ƙaddarar da za ta faru a kaina ce ta hana ki zuwa, domin na san da a ce kin je babu yacce za a yi na kai kaina Biology ni kaɗai. Ko da ba ki shiga lab ɗin ba na san za ki jira ni a waje. Kin ga da a ce kina nan, da kina jin ihuna za ki kawo min agaji. Sai dai ni ban ga amfanin ɗaga maganar nan ba Ma'u. Kin fi kowa sanin halin da muke ciki. Ko a yau a ƙasa na je makaranta, ban bar wa su Hassana komai ba, don ba mu da shi. Yau da safe Anty Maidi ta sanar da ni ta daina ciyar da mu. In dai ba zan haƙura da makarantar na dinga bin ta kwari ba. Kenan in kika duba ba ni da sauran gata sai na Allah. Ba na ƙi shawararki ba ne Ma'u, ki duba ki gani. Ba ni da wata hujja tunda lokacin ya hana ni yin ihu. Na ga kuma na fito daga makarantar ko mun faɗa ƙaryata mu za a yi. Ko.
Ko kuma ya ɗauki wani mataki a kanmu, tunda ya sanar da ni ba ya tausayin kowa, kuma kin ga na sanar da shi babana ba ya nan, Ummina kuma ta mutu, kuma fa har gida ya kawo ni, kin ga kenan ya san ba ni da cikakken gata, in muka tona masa asiri ba lallai ba ne ya ƙyale ni, tunda ya jaddada min ba ya tausayin kowa, tunda shi ma wai lokacin da yake abin tausayi ba a tausaya masa ba. Yanzu ya kike so mu yi kenan? Da sauri ta riƙo hannun Asma'u. Ke kaɗai kika rage mai ƙaunata Ma'u, don haka ki yi haƙuri. Maganar nan mu bar wa Allah, sakayyar Ubangiji ta duk wadda wani zai yi mana. Ta janye hannunta daga nata ta miƙe da sauri. Kairi na tambayar ta ina za ki? Ba ta kula ta ba, kicin ta shiga ta kunna wuta ta ɗora ruwan zafi. Ko da ta fito ma ba ta kula ta ba. Fita ta yi da sauri, me hakan yake nufi? Ita ma ta guje ta kenan? Ta fara zurfi a tunani ta ji sallamar Asma'u a gabanta. Ta aje abin da yake hannunta. Robar Dettol ce ta koma kicin inda ta juyo ruwan zafin ta nufi banɗaki da shi. Ta taimaka mata yau da ta gasa jikinta ta tsarkake jikinta. Ita ta matsa mata ta ci abinci ta sha magani. Ai kuwa ta ji daɗin jikinta. Ranar ba ta bar gidan ba sai dare. Shi ma don Kairi ta dame ta da cewar ta tafi kar ta jawo wa kanta faɗa. Tsaki ta yi tare da faɗin, ke dai kawai in tafi amma ba don wani faɗa ba. Ni yanzu ai na girmi faɗa, wuyana ya yi kauri. Sai a wannan lokacin Kairi ta yi dariya tare da faɗin Allah ya shirye ki Ma'u. Ai ni a shirye nake Hajiya Gaji da ba ta ƙaunata, ba ta ƙaunar talaka, ita za ki nema wa shiriya. Tana tafe a hanyarta ta fita take maganar. Bacci ya gagari idanun Ummul Khairi. Tunani ne kala-kala ya yi wa zuciyarta rubdugu. Shekarunta sun yi ƙarancin da ba za su ba ta damar sama wa kanta mafita ba. Duk da kasancewarta mai zurfin tunani da natsuwa, kuka ta riƙa yi a matsayin hanyar samun sassauci. Aimana da 'yan biyu baccinsu suke yi bilhaƙƙi. Tuno irin wannan lokacin 'yan biyun suna maƙale jikin abbansu ɗaya a gaba ɗaya a baya, wani lokacin har riƙe shi suke. Tun bayan rasuwar umminsu suka koma kwanciya tare da abbansu. Wayar gari da suka yi babu abbansu ya haifarwa da 'yan biyu mummunan maraici. Dole yanzu a jikinta suke kwana. To, wai shin ina abbansu? Filon da take kwance sai da ya jiƙe sharkaf da hawaye. Idanuwanta wani irin zugi da raɗaɗi suke yi mata. Jikinta babu ƙwari, zuciyarta ta yi rauni, mummunan rauni. Tunaninta ya karkata kan shin ya rayuwarsu za ta ci gaba da kasancewa, wa zai ɗauki nauyin hidimominsu? Ta yi hanzarin tashi zaune, duk da ba ta da wani kuzari. Tunani mai zurfi ta afka, kanta yana tsakanin gwiwoyinta. A haka shugaban ɓarayi ya sure ta. Kiran sunanta da Aimana ke yi shi ya farkar da ita. To masu saurare, bari.